Na Ina Mafita daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To ga batun da za mu yi magana kai.
Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, yau shiri ne da muke yi na zaurawa duk rana irin ta wannan. To amma sai muka tattauna zaurawan da muka gama, sai muka saƙafo ko muka sako wasu wanda suke yin kamanceceniya da zaurawan ta wata fuska. Daga ciki mun samu mu'allaka wacce take ratayayya, wacce kafin a faɗe ta Alƙur'ani magana aure akai. Aka yi maganar ba da haƙƙi na aure, sai aka ce to kada kuma ko da ba a ba ta haƙƙi 100% iri ɗaya ba, to kada a rataye ta ta zama mu'allaka, ya zama ita ba da aure ba, ita ba da aure. Bayan mun faɗi illar haka a farkon shirin, mun faɗi hatsarin da yake tattare da shi, wanda mun ce yana ɗaya daga cikin hatsarorin ana exposing mace ta fara neman alternative na daidai ko ba na daidai ba. Ita kuma mace a mafi yawan lokaci 'yar gangan ce. Duk abin da take hankoron aikatawa guda uku ne a cikin 10 take yin sa ala basirata. Amma mafi yawan lokaci tana sakawa zuciyarta ne linzami. Shi yasa za a ji mace ta ce in wance da wane sun haife ka ɗan halal ka saken. Wallahi ba haka take nufi ba na zahiri a zuciyarta. Sa kawai zuciyar take sakawa linzami. Ita kuma annafsul ammara bisu'in in aka ba shi ya saka lokacin da kake ta'allake matarka ta kowane ɓangare, haƙƙin auratayya ne, haƙƙin rayuwa ne, dolar rayuwa ne an wata biyu, to abin kawai da zaka sa a zuciyarka kamar yadda muka faɗa a farkon shirin, wannan matar dole ta rayu. Kuma tun tana neman abubuwan nan na dolar rayuwa ta hanyar halal, ta hanyar daidai, Allah ya san kuma ta inda za ta nema. Duk wanda ba a ɗora masa wani abu ba, sannan akwai abin da ba za ta neme shi ta hanyar halal ba, ba za ta taɓa samun su ta hanyar halal ba. Misali, alaƙa auratayya, ta ina ta same ta bayan kai mijinta ka tozartar da ita, kuma kana ganin wai shaja'a ce, wai har a ce wai an kai ƙaran miji wai ya tafi wai an tilami wai shekararsa 2 wai bai dawo ba.
Bai dawo ba.
Wai matarsa wai tana taimaka waya ya ƙi dawowa, wai za a kai shi ƙara, wai kuma mai hankali ne.
Gaskiya. Da alamar Gaskiya.
Wani irin abu kake yi haka? Mata shekara ko shekara 35 ba ta yi ba, wai ka tafi ka bar ta a gida ita kaɗai sai 'yan 'ya'yanta, wai taƙa maka ka ban mata abinci ka ban mata kaza. Wani irin halaka kake son jefa ta? Bayan ko a addini an ce wata 4 ne sai miji ya dawo kuma, ko da ku ya fita jihadi ne. To lallai wannan barin mace ɗin, sannan wasu kuma za su ban macen kuma a kuma exposing ɗinta. Anti Lami, an wa mace wannan zallar kuturin wulaƙanci in ji wata. Kuma wai tana fita aiki, tana fita kasuwa, tana fita kaza. Za ka haɗa ta da abokin ka wane shi zai kawo mata kaza. Kuma haba malam. Wata kuma ka zo ka yi depriving ɗinsu. Anti Lami, abin da za a ci a gida. Wai mace ta yi laifi, wai ya hana ta ita da 'ya'yanta watanni. To daina rayuwa za ta yi?
Kashe ta zai shi.
A ganinsa in ya daina ba ta abinci sai ta daina cin abinci? Za ta nemi abinci, Anti Lami.
Za ta nema.
Ta halal ko ta haram. So da haka mun faɗi illolinsa yana da yawa, yana cire tunani. Mafi yawan lokaci a ƙa'ida Anti Lami, duk wanda ya girma, aka ce a cikin abubuwan da suke hargitsa masa tunani bayan ya girma akwai trauma in the childhood, damuwa da ya shiga da tashin hankali sanda yana ƙarami. To ita kuma mace abin da yake disorganizing ɗinta kenan, yake fito mata da wasu munanan halaye idan shekaru suka riske ta. Wannan wulaƙanci da tozarci da aka yi mata, ita kuma in ta girma tana shiga wani state of regret da muka taɓa faɗa. Za ta zo wallahi miji zai mamaki, matar da da in yayi tari take sunkuyar da kai, wallahi wata zai ga ba ya ma yi ihu kamar gari zai tashi, ko kallonsa ba ta yi ba. Bai ishe ta kallo ba. Akwai wacce kuma zai je ya saka ta wallahi in a state of losing hope. Anti Lami, ki go ta girma, tana gida ga 'ya'ya ta tara.
Amma wallahi in ta zauna ita ce ciwon hawan jini, ita ce ciwon kai. Kullum za ki ganta wallahi kamar kiwon mayu da ake faɗa. Ga gidan wani da annashuwa, wani mijin har ya zo yana damuwa. Bayan bai san ya tozarta ta a baya, haƙoƙinta da wani abu da yake na damuwa ya sassa ta ba. Shi ya saka mun faɗa kuma in mun ƙarƙare wannan ma za mu dawo kan shi. Yadda barin mace a cikin mu'allakanci yake disorganizing, yake distracting ɗin ci gaban rayuwarta da ƙwaƙwalwarta. Ka zo ka ci wai mace wai ita kamar batta da hankali, ta kasa lissafi kaza, ka hargitsa ta.
To, ta ina za ta yi lissafin?
Ka hargitsa ta. Nawa ne mata da muka taɓa faɗa a shirye-shirye ake auren su salihai na gari, amma miji ya hargitsa su ya saka su a fitina da wallahi a naturally ba halinsu ba kenan. Duk da ba ma goyon bayan mutum ya abu na ba daidai ba, wai ya ce wai ai wane ne ya ɓata masa rai ko wahalar rayuwa ce. Abin da ya tabbata a fiƙihun addini shine duk wanda ka ga wata ɗabi'a lokacin da ya shiga damuwa, ita ce ainihin ɗabi'arsa ɓoyayya. Suka ce idan ka ƙona ice, wani zai ƙanshi, wani zai wari, wani zai ƙarni, wani zai kaza. To wannan shine haƙiƙanin ɗabi'ar icen. To kai ma kada ka yadda wai kake yadda ƴar uwa mai albarka wai dan miji ya ta'allakance ki wai kuma mun faɗi illolin wai shi ke yanke wai kamar kin samu hujja. Ta yanzu sai ki saɓa wa Allah, wallahi baki da hujja. Za a rubuta masa laifinsa a littafinsa, za a rubuta miki naki laifin a littafin ki uwa mai albarka.
Rubuta mata nata sosai.
To mu koma, har sai muka zo kan wani abu, muka ce wai daga cikin manyan dalilai, wane dalilai ne shaiɗan yake ƙawata wa maza su a zuciyarsu har sai su ga idan sun mai da mace mu'allaka ba su yi wani aiki na saɓa wa Allah ba. Mun faɗe su, yanzu sai muka ce za mu tashi akan rashin dogaro da miji, kaucewa dogaro da miji wai na gaba ɗaya. To a kansa muka ce za mu tashi da yardar Allah. To wannan wato kamar yadda nake gaya miki Aunty Lami, wannan wani abu ne da da yawa daga cikin mata ba za su fahimce mu ba, ko kuma masu sauraro wasu za su kasa fahimtarsa da wuri. Shi dogaro da wani da akan faɗa. Wato Aunty Lami, akwai wasu abubuwa wanda ka dogara da shi kana taimaka masa ne, kana ba shi abinci. Abincin ruhi kake ba shi. Yanzu ka je kamar bafade. Bafade ya zo ya fi sarki kuɗi ya dogara da kansa. Ya zama ba shi da wani buƙata a gurin sarki. Ina zancen iko a gun sarki?
Babu.
Daga cikin manya-manyan fa iko na gun sarki shine ya kyauta. Ya baka kyauta ko ta riga ko ta wani abu ka sa. To lokacin da ka wadatu gabarinsa, to nan abin ka tozartar da shi. Duk da ana kira da kada ka dogara da wani Aunty Lami ko akwai mutanen da iko da dogaro da za ka yi da su yana baka shaƙuwa da sakin jiki kuma suna jin sun isa. To duk wanda ya yadda bai isa ba, Aunty Lami, ki kula daga yadda za ka kula daga ɗabi'ar ɗan adam. Lokacin da yaro ko yaro ne ɗan ƙanƙani ya samu wata dama ya zo yana raba muku kuɗi a gida ko yana raba muku wani abu, ki kula da tafiyarsa da iko da yake da jin daɗi.
Ana jin kai.
Ana jin kai, ana hura hanci. To haka miji yake. A mafi yawan lokaci mata sai mun gane jure wannan abin da muke gani kamar wulaƙanci ne a gun miji, ba wulaƙanci ba ne. Wani abu ne da zuciyarsa take samun abinci a tattare da shi. So wannan sana'a da ake cewa mata su yi don gujewa tambayan miji kaza kaza, ana yin ta, amma kada ki yadda sana'arki ta nuna wa mijinki yanzu kin isa. Wannan isar shi ita ake cewa independent woman. Mafi yawan lokaci duk wanda ya zama independent, to babu mai jin, babu wani na gaba da shi da yake jin daɗin mu'amala da shi. Abin da na gaba ko da yaushe yake so, saka shi a gaba da sunansa na gaba dama, to ka bar shi a gaba ta yadda duk abin da za a zartar da saninsa, duk abin da za a yi ƙarƙashin ikonsa ne da umarninsa. Amma lokacin da kika fara jin yanzu na yi isar da zan zartar da kaza ba tare da sanin mijina ba, yanzu ni kawai zan yi dabara, so nake in na samu ɗaukaka kaza ni shi kenan sai na yi kaza.
To wallahi azimu za ki ɗauka mijinki ɗan baƙin ciki ne, dan ba zai bari ki samu ba. Saboda shi baya so shi kuma ya zama banza. Wani akwai wanda za ki ga suna mulkan matarsu da hana shi unguwa, da hana ta unguwa, suna mulkan matansu da hana su wani kuɗin da ya zama ba na dole ba, wani hadda na dolen ma. To ki tunani 'yar uwa mai albarka, me yasa Allah ya ɗora maza wa'annan? Me yasa Allah baya ɗora wanda ake jagoranta ya zama shine yake ɗaukar ɗawainiyar wanda yake jagorancinsa? Ake ɗora wa jagora ɗawainiya. Saboda ko da Allah da ya halicce mu, daga cikin manya-manyan kaso-kaso na tauhidi akwai rububiyya, akwai ilahiyya, akwai hidima da al'umma, ƙoƙarin hidima da al'umma da tafiyar da rayuwa, wanda haƙƙi ne na Allah Subhanahu wa ta'ala, sannan kuma haƙƙi ne na a kaɗaita shi da ibada. To ashe akwai alaƙa tsakanin shugabanci da kuma dogaro da shugaba. Wallahi duk shugaban yanzu ka ɗauka, muna yawan ba da misali, Anty Lami, ko masallaci liman yana jin haushi ya faɗa lokacin da ya ga ba shi da hurumi a masallaci. Ba a jiransa don a yi sallah, ba a jiransa don gawa, ba a jiransa, banda yanzu da ilimi ya samu. Amma a da yanzu akwai limamin da in ka wuce ka hau buzinsa kai sallah zai iya jifanka. Ba don yana gaba da sallah ba, ba don bai yadda ka iya sallah ba, so domin wannan makarar da yana so kuma shi ma ya tau, shi ma ya isa, shi ma an jira shi, shi ma ɗan adam ne. To amma duka lokacin da aka dinga ƙoƙarin a yi relegating, a nuna rashin muhimmanci na mutum, to wallahi tallahi za ku ɓata da shi ko wane ne. Kuma daga haka zai fita a hankali a hankali zai fita. Na faɗa satin da ya gabata, yana ɗaya daga binciken da masana suka yi. Wallahi daga ciki suka ce duk mace mai dogaro da kanta, independent woman da take sana'a take taimakawa miji, yayi wahala auren su bai lalace ba. Aure yana yawan mutuwa saboda tana yin ƙoƙarin ta karɓi ragama. Suka ce never outshine your master a cikin rule of law, rule. Akwai suka faɗa, suka ce kada kai ta ƙoƙarin ka canja mijinka ya dawo gidan baya, ke ki koma gidan gaba, ko kuma ki nuna ke ce zaƙaƙura. Mafi yawan lokaci ko da a cikin al'umma ne, wanda ya cika zaƙewa ko dai a ɗayan biyu ko a ban masa ya ta yi ɗin.
Sosai.
Kowa kuma ba zai taɓa burgewa ba.
Babu.
To lallai mata muna mu kula da wannan, duka sana'a da za mu da duka matsayin da za mu kai, mu dinga nuna, ku dinga nuna wa maza cewar sun isa, su ne in charge, ni ban dogara da kaina ba. Ko da cin hanci, ko da a zuciyarki ba haka ba ne, ki yi, amma za ki mallaki tunaninsa. Za ki dinga jin shawarwarin da da in kun shekara 1000 ba zai baki ba. Kuma sun ce two heads is always better than one. Ki gwada ƴar uwa mai albarka, ko da kuɗin ki kika yi abu, nemi shawararsa ki bashi, za ki ji yadda zai zaƙe da yadda zai ba da tasa shawara. Amma lokacin nan da kika dinga zartar da abubuwa, sai wai sanda ta ɓaci wai sannan ki zo ki ce wai ki ce za ki gaya ma, kuma ki ji haushi ya ƙi shiga al'amuran 'ya'yanki ko ya ƙi shiga abinki, bayan tun farko ba ki ɗauke shi ba. Sai lokacin da abubuwa suka lalace sannan kike ganin yana da amfanin ya shigo ciki. Wallahi ba zai taɓa shigowa ba, kuma wallahi in ya shigo ma ba za ta yi muku kyau ba. Don inda in ya shigo sai ya miki karatun baya, ai dama ina sane, na san za ku zo, ba ke ga wacce wai kin isa ba, kin yi kaza kin kaza. To daga nan gurin tun zuciyarki tana daure maganganun gwargwadon yadda kwaɓar ta yi. Akwai kwaɓar da in ta kai ɗin za ki iya daurewa duk zage-zagen ai, amma akwai wacce in bata kai ba za ki ce za ki yi ma banza, ki fara faɗan maganganu, kuma ki gwammace ma za ki je ki abinki komai ta fanjama Fanjam kuma za ta fanjama.
Fanjam.
Shine daga nan gurin sai ki ji an ce namiji ya ce ai ba ruwana, ba ke kika lalata 'ya'yanki ba, to hurumi kika ɗauka, independent woman kika gani, kika mijinki kamar is irrelevant, zan iya kula da 'ya'yana, zan iya kaza. Da yawa suna gaya mana wai su nemi shawarar da Allah, wai suna so za su je kotu a kashe musu aure saboda zaman su da miji ya ƙi daɗi, ita kuma tana ga tana da hurumin riƙe 'ya'yanta, da tana da ikon riƙe 'ya'yanta. Wa ya gaya miki dan aure ya mutu 'ya'yan sun zama naki? Ai har yanzu na sani ko da shari'ar mu ta musulunci cewa ta a baki raino, raino ta ce a baki, amma bata ce an cire shi ba uba ba ne. Dan ma a tabbatar sai aka ɗora mishi hidima, aka ce ya dinga kula da ci da sha da shauransu. To lallai 'yan uwa, 'yar uwa mai albarka, Ki fahimta duk sana'ar da zaki da duk aikin da zaki, ko me kika zama, ko ke ce gwamnan garinku, to ki ƙoƙari ki nuna wa mijinki kuma shine mijin gwamna. Eh, shine ogan oga. Yauwa, kar ki yadda ki zama ke ce ogar. Idan kin ma zama ogar, to lallai ki yadda miji kuma shine ogan oga. To wallahi wannan zai taimaka da yawa, zai ba ku kuma ana sa rai zai ba ku, in ana sa rai in sha Allahu zai ba wa mijin nan abin da yake so na ɗabi'a, wato zuciyarsa ta samu nutsuwa, ta sami walwala da yake buƙata gurin rayuwarsa. Amma duka lokacin da kika ɗauka cewar ai wannan tun da ni yanzu ina samun kuɗi, mijina kawai ɗan abi yarima a sha kiɗa ne, tun da ni yanzu dangina suna ban kaza, ko kuma mafi munin abu da na faɗa, miji ya hana ki yin kaza, ya je ya dawo ki ce ai gashi wa na ya ban ko ɗan ƙanin babanmu ya ban ko kaza, ko kuma ma ya gani a aikace. To wallahi zancen gaskiya zai fita daga sabgarki, zai daina sha'awar mu'amala da ke, za ki fita daga ransa. Zai zama yana zaune da ke yadda muka faɗa, maza sukan iya zaune da mace ba a matsayinta na matar aure ba. Wallahi wani zai saduda kawai zai sallama ki, kawai ke dai ga ki nan. In ya sake ki zai shiga wani hali ne, shi yasa sai ya haƙura ya riƙe ki. Amma dai da ba don haka ba ko da zai sake ki. To wannan lallai za mu iya kauce masa idan mun kauce wa wa'incan abubuwan. Amma in dai ba mu kauce wa wa'incan abubuwan ba, har yanzu muna ganin mata kuna ganin za ku iya yin abu yadda kuke so, kun isa, ai kun yi kaza, ai musulunci, to za ku yi misinterpretation na musulunci ɗaya, sannan kuma na biyu wallahi za ku kai kanku inda ba wanda ya kai ku. In ma kun zargi musulunci, zaluntar musulunci kuka yi. Tunda shi musulunci bai nuna raini ko wulaƙanta wani ba. Bilhassali ma musulunci abin da ya zo da shi shine mutuntawa, karramawa da yi wa kowa, ba wa duka ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa. To lallai mata mu yi wayo, mu yi dabara, mu fahimci samun kuɗi ko samun ɗaukaka baya nuna mijinmu ba shi da ta cewa. Lallai mijinki ki nuna masa yana ta cewa ya isa. Yadda yake alfahari da isa, ki auri gwamna, ki zama matar gwamna, ki iko, to shi ma ki sa ya zama mai iko da ikonki, ki sa ya zama mai kima da kimarki. Amma duk lokacin da kika yi ƙoƙarin za ki ƙwace wannan ikon, to wallahi babu mafita. Za ku samu saɓani wanda alal aƙallin saɓanin da za a yi shine ya fita sabgarki ya je ya huta abu nai. To wannan ɗan uwansa na koda yaushe wannan shine zaƙaƙuranci. Yadda muka faɗa a baya, yau za mu ƙarƙare su. Waɗannan su ne abubuwan, kuma kamar yadda muka faɗa, ba muna nufin wai goyewa muke da bayan maza cewar wanda matarsa ta yi wannan wai ya daina kula ta ko ya fita daga sabgarta ba. Yana ɗaya daga manya-manyan haƙƙoƙin namiji gyara ɗabi'un matarsa. Ƙoƙari shine tarbiyya. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Akwai matar da za ka ganta mai rawar kan tsiya. Mai rawar kan kai. Akwai matar da na sani, Anty Lami, akwai wacce na taɓa baki labarinta in baki manta ba. Mijinta ya zo kanti ya siyi sukari. Bayan ɗan gajeren lokaci da daddare fa ta dawo da sukarin wai yayi tsada.
Ah, to,
Wallahil azimu ba labari ba.
ai wannan wallahi kuwa.
Zaƙaƙuranci da zaƙewa. Akwai wacce ɗan NEPA yanzu mijin yana gida, inda za a yi ƙwanƙwanƙwan ɗan NEPA ya me kan ki ce me wannan ta fito waje.
In ka ta tafi.
Akwai wanda ya zo suna sulhu ma da 'yan nefan da wane ne, ta zo tana wallahi ba za a ba su kaza ba, ka rabu da su ni ba zan maka maganin su.
Ya.
Akwai wanda zai zo yana magana tana cewa bari na je ni. Makarantar yaran su wai an koro yara ko menene, ya zo ya ce ai ya je ya same su sun ce kaza, bari na je, rabu da su, ta zara mayafi.
Taɓijan. Ya. Mm.
Kuma wai ki ce har yanzu namiji ya kuma ci gaba da yadda ke mace ce?
Gaskiya.
Ai ba mace ba ce ke. Wannan ɗan uwansa ne. To waɗannan abubuwan da muka faɗa ba goyon baya muke ba, amma dai suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke saka Mace ta tsinci kanta a wannan. Ɗan ragowar lokacin da muke su, akwai kuma dalilai da su kuma taho da su ake gadaddu ne. Tun kafin aure, wanda ya ji shirye-shiryenmu na jiya, guzurin da muka ce 'yan mata su yo, to wa'innan guzurin idan kika baro wani, to wallahi zai zo ya saka nan gurin ya zama kin zama mu'allaƙar. Tunda duk sanda kika zama baki da amana, baki kiyaye mutuncinki ba, baki da ƙana'a, to wallahi kake zargi namiji idan ya zo ya tozarta ki. Saboda yau da gobe roƙo akan abin da ba wajibi ba, roƙo daban, kai buƙata daban. Kai wa miji buƙata daban, roƙo daban. Abin duk da bai zama wajibi ba kina matsa miji da shi, to wallahi za ku kai lokacin da za ki fice mishi da hanci, fitar kwari, baka daga cikin kwari. Ba za ki dawo ba har gaban abada. Amma yadda muka faɗa zai riƙe ki don wani dalili. Sannan akwai waɗanda kuma jawo miki akai. Wani naki ne zai zo ya zubar miki da mutunci a gun mijin da roƙo ko da wani abu, ko iyayenki ne za ki je ke za ki buɗe ƙofa ƙaramar rigima su kiran miji su zazzage shi su goyi da bayanki. Kina munna ai an kira miji an mishi faɗa, bakin teku suka kai. Mu sani aure yana zama ne, Anty Lami, lokacin da rayuwar mace ta cakuɗu da rayuwar mijinta. Yake ganin in ya sake ta zai asara. Amma mafi yawan lokaci yanzu da aure yake mutuwa, wallahi miji ya san in ya saki matarsa bai da asara ko ta yawon bacci. ‘Ya'ya ne yake damuwa da su, ta nuna ta fi shi son ‘ya'yan, ta fi shi kishi, ita za ta riƙe ‘ya'yanta.
Sai ya bar mata.
A'a, ya samu space da ɗakin wani auren.
Shi ne.
To da haka mata mu koyi tsayuwa a wurinmu. Dukkan abin nan da Allah ya ce mu yi, in muka yi shi ne da sa'ada. Amma duk wani abu da muka saka wa zuciyarmu linzami, muka tafi muka wuce gona da iri, to wallahi mu rubuta mu ajiye, za a kai gurin da yadda dai wannan yake faɗa, kowa ya ce zai haɗiyi gatari sai a sakan masa ƙota.
Sai a sakar masa.
To wallahi mijinki da ya ga kin nuna za ki iya, sai ya sutale. To yo ma 'yan mazan ma da yanzu ana bin su da buƙatar suna ƙin yi sai da dabara, har ki zo ki nuna zaƙaƙuranci. Amma to lallai ki lura, kada ki duba magana haƙƙi. Yadda muka faɗa, shi aure tabbas da haƙƙi a cikinsa. Amma haƙƙin yadda muka siffanta shi shine kamar ki samu admission a makarantar gaba da sakandare. To dan kin samu admission baya nuna za ki gama, baya nuna za ki gama da result da kyau, baya nuna kaza. Yadda dagewarki take da mai da hankali shi yake fassara yadda result ɗinki zai kasance. To lallai mu kula da waɗannan abubuwa mata, musamman matan aure. Waɗanda ko ba su yi aure ba su kula su kauce musu lokacin da suka yi aure domin kaucewa wannan abun. Domin kaucewa miji ya zo ki fitan masa daga rai gaba ɗaya, ya daina ganin ki a bakin komai. Amma idan ba haka ba kuwa, wallahi wannan abun dai shine zai faru. To muna kira da 'yan uwa mata su yi wannan, sannan muna kira da 'yan uwa maza su daina amfani da wannan a matsayin wata hujja da za su azabtar da yarinya mai tsoron Allah, mai wani abu, saboda wani ƙanƙantar wani abu da ta yi na fahimta, saboda ƙanƙanta ko kuskure da ta yi na wani abu. In dai kuwa muka ɗauki wannan, to wallahi ba za mu taɓa warware matsalar ba. Mu lura akwai abubuwan da suke yin sa, eh sun yi shi tabbas ya cancanci azaba kaza, amma mu kula da shekarunsu da yanayin tunaninsu da al'ummar da suka rayu a ciki. Akwai wacce za ta yi miki duk wannan abubuwan da muka faɗa, Anty Lami, amma wallahi har ga Allah shi mijin ya san ita ɗin sakarya ce da ba za ta iya irin wannan abun wai a shirye da basira da tunani ba. Kawai ta yi ne ko don ta ga ya ake ciki, ta yi ne kawai ko don ta ga a nata wautar tana ganin wai shi ne daidai.
Daidai ba.
Yauwa, to idan Allah ya kai mu sati na gaba da yardar Allah, ina ga Anty Lami za mu haƙura a kan mu'allaka haka, za mu shiga
Ma'allaka ai an daɗe a kanta.
Za a shiga ƙwarangwama.
To. Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku.